ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Yau Lahadi ko? Ina jin muna 25 ne ko ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 16 ga watan hudu miladiya shekara ta 2023. Kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci muka gabatar da karatunmu na tafsiri a gwargwadon yadda ya sauwaka. To, kamar yadda kuka sani, kullum akwai ayoyi na tauhidi da muke jawowa don faɗakar da mutane su san waye Allah, su san kuma waye wadda ba Allah ba. Ci gaba, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله؟
لا.
أإله مع الله؟
لا.
قليلا ما تذكرون.
Na'am.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Ka ƙara da innal ladzina tad'una min dunihi.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم. فادعوهم فليستجيبوا لكم.
Na'am.
إن كنتم صادقين.
Na'am.
إن كنتم صادقين.
Na'am. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimakonsa. Eh? Allah ya ce, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum. Eh? Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce, waɗanda kuke kira wadda ba Allah ba, ko kin kira su ba sa ji, ko sun ji ba za su iya amsawa ba, kuma ranar tashin kiyama za su butulce ma shirkan da kuka yi kuka haɗa su da Allah. Za su ce ba ruwanmu, ba mu muka ce ku haɗa mu da Allah ba, Allah bai da abokin tarayya, ba mu ba ku. Shine ma'anan yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda ya sa bai baka labari cikakke sai wanda ya san abu. To Allah ya san abu kuma ya gaya maka mai zai faru ranar tashin kiyama.
Amman yujibul mutarra idza da'a, wa yake amsa addu'an wanda ya shiga halin kakana kai kan shiga cikin musiba, wa yake amsawa? Wa yakshifu su'a, yaye masa wannan fitina din ko musiba din? Allah ko? To wa yaj'alukum khulafa al-ardi, yasa ku kune masu mayewa a ban ƙasa. A ilahun ma Allah, shin akwai wani tare da Allah? Babu. A ilahun ma Allah, akwai wani tare da Allah? Kai kalilan ma tazakkarun, kaɗan ne kuke wa'azantuwa, mafi yawan ku ba sa jin wa'azi. Ayan da Allah ya sake cewa innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, waɗanda kuke kira koma bayan Allah mutane ne kaman ku. Sai Allah ya ce mene? Fad'uhum, ku kira su, falyastajibu lakum, inda su iya su amsa muku, in kuntum sadiqin, dai gaskiya kuke yi. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah. Aka ce manzo Allah ka gaya musu ba za ka iya amfanar da kai kanka da wani abu ba, ba kuma za ka iya tunkuɗe wa kanka wata macuta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Wannan ita ce aƙidar mu. Abu na biyu, bayan wannan muƙaddima, ina so dan yi magana kan abubuwa guda biyu. Na ɗaya akan ƙaryan sufaye, na biyu kan maganar zaɓen Adamawa. An gaye? Zaɓen menene? Adamawa. Na ɗaya kan ƙaryan sufaye. Bari mu fara da ƙaryan sufaye. Idan ba ku manta ba, jiya na fito na ƙaryata kwamishina na shari'a na Kano wadda ake ce masa Dr. Muhammad Nazifi. Na ce maƙaryaci ne, sufi, ya ba da labari ba haka yake ba. Ni kuma ya tuhume ni da na yi sakin baki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce a gidan uwarwa na yi sakin baki? Har mun mayar masa da martanin cewan idan sakin baki ne, ai ba wanda ya kai ku, don duk waɗanda aka kashe su a tarihin duniya akan sakin baki ga manzon Allah, dukkansu wallahi sufaye ne, babu ahli sunna ko ɗaya. Na ce to ni kuma ba zan zama na farko ba, ni kuma ba zan zama mene na farko cikin ahli sunna masu sakin baki ga manzon Allah ba. Na kuma ce in sakin baki ne, ai ga wani ƙato na wani ƙaton banza yana zaune ana cewa ga manzon Allah ɗin, ga Ibrahim Inyas ɗin, ga Shehu Tijjani, kai ga ma Allah da kansa ana nuna shi. Ƙaton banza bai hana su ba. Na ce wani reni ne a nan? An raina Allah, an mai da shi mutum, an raina manzon Allah, an mai da shi ba kowa ba. Ana nuna wani baki ɗan Afirka ana ce ga manzon Allah ma kansa. Maimakon da ma sun tsaya ga shehunansu da suke shirka da su ce ga Inyasin, ga Tijjanin, to aje. Amma sai suka ce ga ma Allah, ga ma manzon Allah, duk shine a nan. To wannan kai Dr. Nazifi, wannan kun yi magana akai, kun yi raddi akan wannan sakin bakin? Na ce a kanan ku ne Abdul Inyas, bawan Inyas, ya ce inda manzo Allah da ya fito daga kabarinsa daga Madina za su take wuyansa. A wannan sakin bakin me kuka yi, Dr. Nazifi? Me kuka yi kakayi? Me kuka yi? Ba ku ne gashi na kan YouTube da WhatsApp ba, wani katon banza ya ce wallahi ko manzo Allah ya hana ba sai su sun yi, ko ba kai faɗa ba? Ya wulakanta manzon Allah. Me kuka yi kai? Ga sunan rututu. Nake cewa in ma har a sakin baki ne za a kama ku, sai da karar da ku. Allah ya sauwaka. Ƙaryar da yayi ya ce an kama su Baffa Hotoro, nace ƙarya ne, ba a kama su ba. Kuma ganin cewa shi kwamishina ne na addini ya sa mutane suka karɓi magana, suka dinga yaɗawa, ‘yan uwansa su ba suka dinga yaɗawa. To abu sai tabbata kuma ƙarya. To nan tsokacin da nake so na yi a yanzu shine jami'an tsaro na DSS, na yi wata magana kwanakin baya, ƙila ba ku lura da ita ba, yanzu magana ta tabbata. A lokacin da aka yi mun ƙaryan cewa an kama ni, na ce to aka in banda Najeriya ina ne jami'an tsaro ake musu ƙarya kuma ƙaryan ta sha? Ba su kama mutum ba A ce an kama shi, kuma wanda ya maganan ga shafinsa nan, ga fejinsa nan, amma ko gayyatansa ba za ku yi ba akan ya muku ƙarya. To yanzu ga abin da ya faru. Na farko dai kusan sun mun ƙarya cewa an kama ni, suka dangana zuwa ga 'yan sanda. Abu ya tabbata ƙarya ne, kuma wanda suka yi ƙaryan nan an san fejinsu, an shafinsu, an san shafinsu. To gashi yanzu sun zo jiya suka yi ƙarya wasu Baffa Hotoro da cewa kun kama su ku DSS. Kuma waɗanda suka yi wannan ƙarya ga shafinsu ga komai, ba ku gayyace su ba. To gashi yanzu sun zo suna naɗa taburman kunya da hauka da kuma ƙarya. DSS an san su suna faɗa da cin hanci. To yanzu da ke suna son su wanke kansu ko kuma su naɗa taburin kunya da ƙarya, sai suka ce wai DSS an ba su cin hanci. Ku ji ba, an ba su cin hanci sun sake Baffa Hotoro ya gudu, sun bashi ya gudu, an ba su cin hanci. Ka duba ƙarya kan ƙarya. Dama ba ku kama shi ba, asali ba ku kama shi ba, kuma yanzu sun zo sun ce wai kun sake shi ne saboda me? An ba ku cin hanci. Ga kuma fejin yana nan. To yanzu bari mu ga me za ku yi. Eh, bari mu gani. Farko dama ba ku kama shi ba, kuma yanzu an zo an ce wai kun sake shi ne saboda an ba ku cin hanci. A matsayin ku na masu faɗa da cin hanci, me za ku yi? Saboda su bai makaryata ne, suna mana ƙarya, suna mana sharri, ba ruwanku. To gashi su ma suna muku ƙarya, sun ce cin hanci aka ba ku kuka sake shi. Shin dama kun kama shi ne? Ai dama ba FDS ba su kama shi ba, ba su kama su Baffa Hotoro ba. To don suna so su wanke wancan ƙaryan da suka yi su sufaye yan Tijjaniya na cewa an kama shi, sai suka ce wai ai an baiwa DS cin hanci ne, shi yasa suka sake shi ya tafi Makka. Inda jahilci su ma ke tabbata, ai ita tafiya Makka ba tafiya Wudul bane, ba tafiya Kano bane, balle a ce a ranar ne aka ba cin hanci, aka ba cin hanci aka sai shi ya tafi. Na farko tukuna sai ka je ka yi biza, biza ɗin da ta ɗauki kwanaki kafin ta fita. Bayan biza nan ta fito, sai ka je ofishin embassy na Saudiya ka nemi biza ɗin. Bayan biza nan ta fito, sai ka je ka sayi ticket. Bayan ticket ɗin nan, sai kamfanin jirgin sun sa maka ranar tashi tukunna. Ka gama gana cewa a ranar ne aka saka shi ya gudu tafi Saudiya, ba abu ne mai yiwuwa ba. Dan su bayan Tijjaniyan jahilai ne, mahaukata suke irin wannan abubuwa. Amma yau da tafiya Saudi Arabia tafiya Kano ne ko tafiya Wudil, eh, zan iya yau a sake ne yau tafi Kano ko tafi Wudil. Saudi Arabia bai yiwuwa. Kenan ya nuna dama su Baffa Hotoro ba kama su ba, kuma ya yi bizansa, yana da tiket ɗinsa, kuma ranar da zai tashi ɗin, ranar sai da ta zo ranar da aka yi masa booking. To ina ne jami'an tsaro suka kama shi? Gaskiyan magana, DSS, ina kira gare ku, kare mutuncin ku, kare mutuncin al'umma. In dai har ana jifan ku da cin hanci, to kenan ba wanda zai saura a ƙasar nan, ba mai saura. Kuma waɗannan makaryatan ne, sun ce an kama ni, ba a kama ni ba. Yanzu ga su Baffa Hotoro sun ce an kama shi, ba a kama shi ba. Kwanakin ba suka fita a shafin su suka ce Ali Nuhu ya yi ƙara na. Na ce a waye Alan Waƙa. Na ce ƙarya 'yan Tijjaniya suke, sana'a su suka yi, aikinsu ne suka yi. Kuma gashi yau wajen wata 3 har yanzu Alan ba san macin. Saboda su waɗannan 'yan iska ne, makaryata, ba su da mutunci. Wallahi mai mutunci baya ƙarya. Ni na ce nan laifin waɗanda nake gani ba kamar ɗibgaggu magoya bayansu, su ne masu laifi. Ya za ku riƙa ɗaukan addinin ko wajen makaryata? Sun yi ɗaya sun yi ƙarya, sun yi biyu ta zama ƙarya, sun yi uku ta zama ƙarya. A wani za ku ɗauki addini? In suka jawo muku aya suka yi ƙarya, suka yi fassara ba haka take ba ba, kuma suna haka. In suka jawo hadisi na manzo Allah kuma ba haka yake, ƙarya ne ba, ku ɗauka wurin su. Kuma Imamu Suyuti ya ce duk duniya ba wanda suke yi manzo Allah ƙarya irin sufaye. Kuma Imamu Suyuti su ma sun yarda da shi. Amma duk kuna nan kuna bin maƙaryata. Kai, Allah wadaranku, wallahi ku ne masu laifi. Ni in na san kai maƙaryaci ne, na ruwana da kai? Ko hanya na haɗa da kai ba zan ɗauki abin da ya fi tsada. Addini ya fi tsada. Wala duk wanda ya cuce ka a addini ya yi maka cutar da babu irinta, saboda wuta zai kai ka. Don Allah ina muku nasiha, magoya baya 'yan Tijjaniya, don Allah ku dawo daga rakiyarsu, kan makaryata ne. Ba a ɗaukan addini wajen makaryaci. Sai sa ko hadisin makaryaci ba a karɓa, ba a karɓan hadisinsa. Ƙarar suna yaɗa ƙarya.
Suka dinga yaɗawa, an kama su, an yi kaza, ga anko a hannunsu, har ma wanda aka kama shi yana ba da baki, don Allah yana azumi, a sassauta masa. Shegu makaryata, matsiyata, kuma ba su ji kunya ba. Kuma yanzu ya bullo gashi a Makka yana umararsa. Kuma yanzu sun zo suna zargan DSS wai cin hanci aka ba su suka sake shi. Da gidan uwarwa suka kama shi. Kuma cin hancin kun ga lokacin da aka ba su? Kun gani? Ta wannan ya rage wa DSS, ko kare mutuncin ko ku ba su ji gaba muku da ƙarya cewa kuna karɓan cin hanci. Ga shafin nan kuwa Facebook da ga na ga shafin, na ga shafin. Kuma na yan ɗariku ne shafin, su ne. Yawwa, Allah ya sauwaka. Za mu je zaɓen Adamawa. Na farko ina baƙin ciki da takaici abin da ɗan jihar mu ya yi, Hudu Yunusa. Ya ci mutuncin mutanenmu na Bauchi, ya ci mutuncin local government ɗinsa inda ya fito ta Ningi. Me yasa haka? Ina faɗa ne da babban murya kuma zai ji. Shine kwamishinan zaɓe na Adamawa. Abin da ya faru lokacin da aka zaɓe shi a matsayin kwamishina na zaɓe, na wannan zaɓe da za a yi na shugaban ƙasa da na gwamna. Da aka zaɓe shi a matsayin kwamishina, bai ma san ina da a yi posting ɗinsa ba, bai san wani jiha da aka kai shi ba a matsayin kwamishinan zaɓe. Ya zo ya same ni, ya ce min, "Malam, an zaɓe ni kwamishina na zaɓe." Na ce, "To ni ba murna nake taya ka ba, nasiha dan maka, ka ji tsoron Allah." Don muna sallah da shi a nan bayana, yana zuwa sallah, ga yana da matarsa ɗaya a nan. Ce masa, "Ka ji tsoron Allah, ka yi gaskiya." Ya ce to ya ji, ya gode, ya gode. Shi kenan. Lokacin da aka zo aka yi posting ɗinsa, sai aka tura shi Adamawa. Ba shi ya gaya mun ba, ni daga baya nake ji, sai na ji kawai ya tafi Adamawa. To bayan da ya tafi Adamawa, sai aka yi wannan inconclusive ɗin na zaɓen da bai kammala ba. An gane? Aka sa rana da a sake ran 15 ga wata. To tun kafin a sa ranan ma, sai na kira shi a waya. Da na kira shi sai ya ɗauka. Dama ina da namban waya, har filaye ya saya a gurina. Da na kira shi sai na ce masa, "To ina son mu yi magana da kai ta WhatsApp maimakon ta wannan ordinary line, ka kira ni." Sai kasance bai kira ni ba. Da bai kira ni ba, ni sai na kira shi, ya kai wajen sau uku ko sau huɗu bai ɗauka ba. Da bai ɗauka ba, sai na masa text, ya kuma reply. Yanzu nake so ku ji. Shin nasihar da na masa ya ɗauka? Abin da ya yi yau, ai kun shiga kafafen watsa labarai kun ji. Shin ya jahilci doka ne ta INEC ɗin da ta tura shi, ko hauka ne ya yi? A dokan INEC, wa yake sanar da zaɓe? Waye? Collation officer ko returning officer? Shin REC commissioner yana sanarwa ne? To shi ya zo, wai shi ya sanar. Kaga sanarwa in ce? Shi ya sanar. Yana sanarwan, mai sanar cewa baka isa ba, baka isa ba, ba aikinka ba ne. Ku hau kan YouTube da ku gani, kan Facebook za ku gani. Shi ne mai sanarwa? Waye mai sanarwa? Collation officer, returning officer, farfeson da aka naɗa. Ya kai shi je sanar da zaɓen Adamawa. Hudu, ka ci mutuncinmu. Ya nuna baka san me kake yi ba, baka kuma ji nasihata ba. Bari in karanta muku nasihar da na masa, bari ku ji. Ya kuma ba da amsa nasihar da na masa, bari ku ji. Bari ku ji da Allah, ku yi haƙuri, minti 1, bari in buɗo ta. Wallahi ni tsakanina da kowa gaskiya ne. Duk wanda ka ji mun rabu da shi, wallahi akan gaskiya ne. Kuma Allah ya ba mu daman faɗa mu kowa ya gaskiya. Shugaban ƙasa ne, a gwamna ne, ko ma waye, sai mun gaya masa gaskiya don ya zama hujja a kansa tun a duniya kafin a je tashin kiyama. Bari ku ji abin da na gaya masa kuma ya reply. Bari ku ji. Eh? Mene? MP wane? Ba gashi nan ba?
Ai ba karatu ne wannan, ai ba audio.
A'a, Kai ma dai a ɗibgenka kake. Na ce maka rubuta masa ne, an ce ma audio ne?
Ba audio ba ne.
Da Allah rabu da shi, rabu da shi, rabu da rubutu kuma ka zo ka ji wai, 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 abin. Ya ɓata mutane lokaci.
Ya zata voice ne.
Text message ne, sai dan ga maka text message na wanda kuma kana ce mene? Da Allah ku kashe kunne ku ji. Na ce masa, da Allah ku saurara ku ji. Assalamu alaikum, sunana Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Na ce ka kira ni, ka ki kira na. Ni na kira ka, ka ki ɗauka. To ina yi maka wa'azi da nasiha, ka ji tsoron Allah. Ka dubi shekarunka a yau, kwana nawa ya rage maka a duniya? Ka dubi sa'anninka yau nawa suka rage a duniya? Ka tuna cutar da ta kama ka ba da daɗewa ba, da kyar ka tsira. To ka ji tsoron Allah, ka sani yana madakata, yana jiranka. Ka yi gaskiya, kada ka bi son zuciyarka ko na wani, ko ka bari wani ya yi amfani da kai domin biyan buƙatar kansa ko ta buƙatar waninsa. In ka yi haka, za ka haɗu da Allah ba da daɗewa ba. Ka sani mutuwa ce a gabanka. Duk abin da za ka samu yanzu ba za ka ji daɗinsa ba. Ina maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Na gode. Bari ku ji reply ɗin da ya yi. Ya ce, wa alaikumus salam, na sami saƙonka, ina kuma matuƙar godiya. Sai a ci gaba da addu'a, Allah ya kare mu daga sharrin azzalumai. Sai na ce amin summa amin. Abin da na tura masa kenan. To yanzu don Allah, da ya ji wannan nasiha tawa, zai yi abin da ya yi yau ɗin nan? Kai ne mai sanar da zaɓe, ka ce Binani ta ci? Ya ji nasihar tawa? Shekarunsa yau nawa a duniya? Ya yi cutar da da kyar ya tsira, har na je na gaishe shi a gida. Shi ne nake masa, na ce ka tuna cutar da ta kama ka, da kyar ka tsira, bai zama maka darasi ba? Na ce ka yi gaskiya, kar ka yi amfani da son zuciyarka, kar ka bari wani amfani da kai ya biya bukatarsa, ka ji tsoron Allah. Allah yana madakata, za ka haɗu da shi. Amma kaga abin da ya je shuka, ya ba mu kunya mu mutanen Bauchi. Abun kaman hauka. Kai ne mai sanar da zaɓe? Kai ne? To yanzu shugabansa na ƙasa, Farfesa Yakubu Dan Bauchi, ya ce ya dakatar da zaɓen, don ba shi ne da ke da haƙƙin sanarwa ba. Ya dakatar. Kuma wannan abun da ya yi, ba don Allah ya kare ba, sai an zub da jini a Adamawa, in bai gane taɓargazar da ya yi ba. Allah ne ya tsare. Musamman ba da shi national chairman ya yi gaggawa, ya yi suspension abu, ya dakatar, shi ya kwantar da hankali, ya yi amfani da hankalinsa Farfesa Yakubu. Ba don haka ba, Allah kaɗai san kashe-kashen da ya Adamawa. Kuma shi Hudu shi ya jawo, Hudu Yunusa da shi ya jawo. Ya ra'ayi ba aikinka ba ka yi, ba ka san dokar ba ne? Son zuciya. Allah ka tsare mu. Sako na ya ishe maka, wannan shine. Akwai mai comment akan abin da na faɗa kafin mu ci gaba? Waye mai comment? Abin da na aika masa kenan. Bismillah. Sun masa duka, sun masa tsirara, sun fasa masa baki, shi ya jawo. Bai ji nasiha ta ba. Da ya ji nasiha na da wa'azi, da bai kai ga haka ba. In sun dake shi, sun fasa masa baki, shi ya jawo, shi ya jawo. Kuma ba za mu tausaya masa ba. Wallahi wannan nasiha da masa tsakani da Allah, da ya bi ta, da tsira da mutuncinsa. To amma man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da ya so, dai ga abin da baya so kuma. Yawwa, wala ni ba zan tausaya masa ba. In dai sun dake shi, shi ya jawo. Kai ne mai sanar da zaɓe? Kai ne? Wannan ka bata mu mutanen Bauchi suna, ka mai da mu ɗibgaggu, ba mu san doka ba kenan, ba mu san ka'ida ba. Kuma ka bata wa Ningi suna a shekarun kan nan, over 60 years, almost 70. Me kake, me zaka cin hancin nawa da baka duniya, me dai maka amfani a yanzu? To malam, in sun buge shi, tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka, gobe ya ƙara.
Ɗayan ya ce, ɗayan da aka kama su tare ya ce an ba su kuɗi, shi dai ya ji bai san yawan kuɗin ba, amma
Ɗayan da aka kama shi da baki zai ce an ba su kuɗi ko bai ma san iyakan ba, biliyoyin kuɗi aka ce da a ba su, shi ɗan uwansa kenan ko?
Shi kuma sai ya kira yaransa a gida, ya ce kar wani ya fita.
Ya kira yaransa a gida ce kar wani ya fita.
Zai sanar Binani ne ta ci zaɓe.
Dai sanar cewa Binani ne ta ci zaɓe, kar kowa ya fita.
Duk abin da zai faru da in suka fita ba ruwansa.
In duk abin da ya faru suka fita ba ruwansa. Wallahi son zuciya ba abin da yake haifarwa sai bacin zuciya. Son zuciya Bacin zuciya. Wallahi haka ne. Inna rabbaka labil mirsad.
إن ربك لبالمرصاد.
Dakata. To. Ubangijinka Allah yana nan a madakata. Eh, dan adam ka gama tsiyanka, Allah yana jiranka. Eh. To wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To kaji magana da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Yi masa gyara.
Maganar da ya faɗa yayan social media ne.
Yawwa, kaji wai magana da ka faɗa yan social media ne.
Yayan social media ne kuma.
To alhamdulillah dai ba ni na faɗe ta ba, in ce an sani ga wanda ya faɗa kuma social media ne. Yawwa, saboda ni labari in ka ji na faɗa sai na bincike shi, bana yaɗa jita-jita. To kun ji maganar da bawan Allah ya faɗa ɗin nan yan social media ne. Kun ji in ce yawwa, dan kar wani ya ce ai ni ma na yi ƙarya. To ni ban yi ƙarya ba, ba ni na faɗa ba. Yawwa, ni ba na ƙarya insha Allah. To, kai ai a dakata, stop, stop, stop. Kai, me source ɗin wannan labari naka? What's your source? To ya ce ba a kafin da cewa a kai wai ta wani ta ina ka samu labarin naka tukuna, mu ma muna son ka bamu. Kun shiru mana an su to ku bashi mana ya faɗa labarin nan da ka bayar na an dake shi na maganar cin hanci, ina ka samu? Bidiyo ne? Bidiyo da Allah, hai, kun shiru mana ku ji. Bidiyo din na waye?
Nashi ne, bidiyon sa ne, gashi nan a motar hukuma sun kama shi.
Bidiyon sa dai gashi na motar hukuma sun kama shi, an masa tsirara, ba ƙarya ba ne. To ina son dan Allah duba ka turo mini wannan bidiyo ɗin, in muka taya karatu ni ma sai in gani dan tabbatar da magananka. Kai kuma me hujjanka na ƙaryata shi?
Hujja na kare ta shine Adamawa ba wani abu makamanci haka ne ba. Sakamakon lokacin da ya sanar da zaɓe, da shi da jami'an tsaron su an kira su Abuja ne, aka ce su tafi Abuja.
Eh, an kira su Abuja da cewa su tafi Abuja da ya sanar.
Yawa, a nemo shi collation officer.
A nemo collation officer.
Yawa, a ji a sasanta.
A ji a sasanta can.
Amma batun magana wai an yi wani buge Wannan magana su ba gaskiya.
An yi wani buge-buge. To kaji wai daga na Abuja suka tafi, kaji maganar ka ba gaskiya.
Ƙari na biyu, ƙari na biyu.
Ƙari na biyu.
Kafin a yi
A'a, ai yanzu kana ji ko zuwa gobe in Allah ya kai mu da kai da shi gaskiya mai gaskiya da ta bayyana. Eh, zuwa gobe da aka kama Baffa Hotoro jiya mai nace zuwa washe gari gaskiyan da tabbata ko an kama shi ko yanzu ba ta tabbata ba. Har su ba suka zo suna wani na da samun kunya da suna ce wai DSS ne aka ba cin hanci suka sake shi. Kaga sun yadda kenan ba kama, sun yadda kenan baya hannun DSS, sun yadda ko gane ba ne.
Ga wani ma shi ya zo da bidiyon.
To ga wani ma ya zo da bidiyo din. Yawwa, to ba mu gani. Yawwa, ga wani ya zo da bidiyo din. Eh, ga bidiyo kan mai kama da shi.
Amma a bari he gobe.
Amma sai gobe. Ga bidiyo kan mai kama da shi. Daga shi sai fan. Eh, ga bidiyo mai kama da shi. Amma yanzu ba da mu tabbatar ba sai ba kafafen watsa labarai waɗanda aka dogara su masu gaskiya sun fi sun tabbatar. Kun san akwai kafafen watsa labarai na fake. Ka gane in suka ba da labari, labarin sai ya zama ƙarya ne. Saboda haka nan yanzu akwai kafafen watsa labarai na gaskiya, mu bari zuwa gobe da ka ya tabbatar shi ne ya tabbatar. Yawwa, a ya isa ka bari ka bari sai a an dai akan wannan ne shikenan, in dai akan an gama sai gobe da kai da shi za a tabbatar da mai gaskiya shikenan. To ya ce ba kan wannan ba ne, ba kan wannan. To
Kafin a fara karatu.
Eh.
Masu biyu ya yi gaskiya.
Eh.
Ya ce mutane su daina ɗauko bayani idan baka da fact. Kaga
A da kada a to kuma dan me zaka maimaita mana siyasa kuma? A to kace ba kan wannan madala ka tafi da Allah. Kuma ya zaka maimaita mana da Allah tafi da Allah. Kuma ya zaka yau da hankalin mu kuma?
A ji ayan.
Eh, a ina mu kwana, aya ta nawa kwana?
Mun kwana a aya na 204, za mu tashi aya 205. Aya biyu ya rage mana dama mu gama.
Aya biyu dama ta rage mana jiya mu suratul arafi. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من
Kafin fassara wannan aya, kun sani jiya, ba ma jiya ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, na yi addu'a kuma na ce ku yi addu'a cewa matar nan Binani Allah ya kada ita. In kuma Allah ya jarrabe ta ta ci, to Allah ya sake jarrabanta kuma. Na ce idan Adamawa suka zama mutane na farko wajen saba wa manzon Allah, wajen ƙin maganarsa, wajen banza da maganarsa da ya ce kar a zaɓi mace ta shugabanci mutane, in suka yi banza da shi, to sauran jarraba daga wurin Allah. Wallahi ina da yaƙinin in dai suka zaɓe ta a matsayin gwamna, sai Allah ya jarrabe su. Ko ba yanzu ba, wala sai sun faɗa jarrabawa, domin ba mai saba wa manzon Allah ya tsira. Falyahzaril ladina
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce masu saba wa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ji tsoron wata fitina ko musiba da za ta same su a sakamakon menene? Saba wa manzon Allah. Haka mutanen Adamawa, in har kuka zaɓe ta, to ku saurari musiba da fitina. Allah ne ya faɗa, duk mai saba wa manzon Allah sai ya haɗu da fitina. Ko ku gane wannan ba ne? Falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah da kansa ya ce masu saba wa manzon Allah ku ji tsoron fitina ko wata azaba mai raɗaɗi ta same ku. Sabon manzon Allah suka saba masa a Uhudu, ai kun ga abin da ya same su, sabon manzon Allah. Ko ba ku gani ba ne? Wuri kawai ya tsaye da su ya ce kar ku bar wannan guri, ko mun ci nasara ko an ci nasara, kar ku bari. Suka saba masa, me ya faru? Ai kun ji abin da ya faru. Har Allah ya ce wannan abin da ya same ku, hannunku ya jawo muku, saba manzon Allah da kuka yi. Saboda hakan nan in aka jarrabe mutanen Adamawa a sakamakon jefa da suka yi ta ci, to ku saurari bala'in da zai biyo baya a jihar ku. Yawwa, a ƙasar nan ko ƙasashen arna ba su zaɓi mace gwamna ba, balle kuma ƙasar musulmi, ƙasar Modibbo Adama. Kai, abin da ɓacin rai. Wallahi wallahi, in wannan magana da nake ba don kishin musulunci ba ne, ya Allah, duk abin da nake nema a duniya, Allah karka bani shi. Wala kishin musulunci yasa ku ga nake ta magana akan Adamawa ɗin nan. Ba ruwana da gwamnan da ake turka-turka da shi, ba ruwana da mataimakinsa, ban taɓa saninsa ba, ban taɓa magana da shi ba, ban taɓa ganinsa a rayuwa ba, ko na kusa da shi. Kishin musulunci yasa wala nake magana kan matar ɗin nan. Wala kishin musulunci ba kan wani abu ba ne. Saboda hakan nan wannan abin da ake so a yi, ai ya nuna muku akwai wani abin da zai biyo baya. Ko gane ba ne? Duk mai hankali zai gane cewa akwai abin da ake so a yi na rashin gaskiya a Adamawa, kuma Allah ba zai bari ba. Wannan turka-turkan da ake, duk mai hankali zai gane ana so a saba ma Allah ne, Allah kuma yana so ya nuna ayarsa. Akwai aya da ta bayyana Adamawa, akwai aya tun daga zuwa kotu. Ayi da ba an ƙwace a hannunta ba, ai an ƙwace, aka yi nan, aka yi nan, aka dawo mata da shi. Da aka dawo mata shi, aka zo aka yi zaɓen na farko, aka zo aka samu matsala. To ga na biyu ma an samu matsala. To kaka kenan? Dukkan mai hankali ba gane cewa Allah ya san me yake yi ba. Wallahi ko an ki ko an so, sai Allah ya fito da gaskiya. Yawa, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli. Nan ladabi ne Allah ke koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na zikiri, na addu'a, cewa ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka tadarruan, kana mai kaskantar da kai. Ko gane ba ne? Manzo Allah yana mai kenan kaskantar da kai zuwa gawa ubangijinsa. Wazkur rabbaka. Ahe, manzon Allah ba Allah ba ne, shi ma bawa ne. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a zuciyanka, in za ka yi zikiri, in za ka yi addu'a, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kuma mene kenan? A ɓoye, dunar jahari min alƙawli, ba sai ka daga muryarka kowa yana ji ba. Sai sa bi yawanci zikirori na sallah da aka samu a ɓoye suke.
Subhana rabbiyal a'la a ɓoye, subhana rabbiyal azim a ɓoye, da ruku'i da sujuda. In ka dago da ruku'i, hamdan kasiran tayyiban shi ma a ɓoye. Ko gane ba ne? Yawanci a ɓoye ake yin su. Ko gane ba ne? Addu'o'in ma da muke dukan su a me ake yin su? A ɓoye. Sallan janaza da muke yi wa mamaci ba addu'a ba ne? A me muke yi? A ɓoye, a ɓoye. Dunar jahari min alqawli, ba sai ka bayyanar da magana ba. Bil guduwi wal asali, safiya da maraice ka dinga yi tutur ba yankewa. Ba a yanke addu'a, ba a yanke ambaton Allah. Bil guduwi wal asali, da safiya da maraice. Wala takun min al-ghafilin, kar ka zama daga cikin rafkanannu waɗanda ba su ambaton Allah, waɗanda ba sa roƙonsa, waɗanda ba sa tuna shi. Aka ce manzo Allah kar ka zama cikin gafalallu. Da haka manzo Allah ba gafalalle ba ne, a faɗai keke kullum bakinsa ɗanye yake wajen ambaton Allah. To mu ma mu koyi da shi. An fahimci wannan? Tayyib, ci gaba.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Wannan aya ta 206 ita ce ta ƙarshe ta suratul Arafi. Mun kawo ƙarshenta, tun bara muke cikinta. Ita ce aya ta ƙarshe 206. Dama gwargwadon yawan suratul Arafi kenan. In mun gama da wannan za mu shiga suratul Anfali. An gane wannan? Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihuna hu wa lahu yasjudun. Allah ya ce wa manzon Allah, waɗanda suke wajen Ubangijinka, rabbika wa kenan? Manzon Allah. Waɗanda suke wurin Allah ba sa girman kai wajen bautansa. Su wa kenan? Mala'iku. Manzon Allah ce sama ta yi nishi kuma ta cancanci ta yi nishi. Sama gaba ɗayanta ba masaka tsinke, mala'iku ne suke bautan Allah. Wani ya yi ruku'i bai ɗaga watan da aka halicce shi, wani ya yi sujjada bai ɗaga watan da aka halicce shi, wani ya yi kabbara, ga sunan kowa yana yi. Sun ninka mutanen ƙasa bila adadin. Wala ya'lamu junuda rabbika
وما جنود ربك إلا هو.
Wa ma ya'lamu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin mala'iku sai shi. Manzo Allah ma bai sani ba, bai sani ba wallahi, bai san adadin mala'ikun Allah ba. Saboda haka idan kai mutum kayi girman kai, ka ƙi bauta masa, aikin banza, ba kai komai ba, ba kai komai ba. Akwai masu bautansa, kuma su masu bautansa ma ba su karansa da komai. Haka ya ga dama da ikonsa da mulkinsa ya halice da su bauta masa, amma ba wai suna karar mulkinsa da komai ba ne. Wanda kuma ya ƙi bai rage Allah da komai ba. Shedan da ya kafirce ma Allah ya rage Allah shi din wa? A'a, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai ga bautan Allah. Wa yusabbihunahu, kuma suna tsarkake Allah, subhanallah, subhanallah, aka suke tai. Walahu yasjudu, kuma wa Allah suke sujjada ba ma wani ba. Dukansu, da mala'iku da annabawa da muqarribuna da shuhada'u, duka wa Allah suke sujjada, ba a yi wa wani sujjada. Duk shehin da aka yi bari aka yi masa sujjada, to an hada shi da Allah, an hada shi da Allah. Kuma kafurci ne a mutum sujjada, kafurci ne. Ko ba ku ji ba? Kafurci ne. Kowa ya kama sujjada kafurci ne. Awa ba a yi kowa. La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillah
ولا للقمر واسجدوا واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya ce kar ku yi sujjada ma rana, kar ku yi wata, ku yi sujjada ma wanda ya halicce su. Waye halicce su? To in dai bautan Allah kuke yi shi kadai, to ba sujjada ma wani kuma. Ba a yi wa rana, ba a yi wa wata, ba a yi wa dutse, ba a yi wa aljani, ba a yi wa mala'ika, ba a yi wa manzanni, ba a yi wa annabawa, ba a yi wa shehunai, ba wadda ake masu sujjada sai Allah. Duk duniya kowaye ba masu sujjada. Sai ya sa Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu Lokacin da ya je ƙasar Sham, Siriya kenan, Siriya, ya je samu ƙanana talakawa, ‘ya'ya suna faɗi wa iyaye, suna faɗi wa iyaye suna gaishe su, talakawa suna faɗi wa sarakuna suna gaishe su, talakawa suna faɗi wa masu kuɗi suna gaishe su. Ma'azu bai san da wannan ba, ba a yi a ƙasar Larabawa ma lokacin, ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sojan nan ne? Yawwa, wato akwai, na'am, bismillah. Na'am. Da mu sa hands free kai da. Na'am.
Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa.
Wa alaikum assalam, an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, Allah wala ya ibada.
Wallahi ibada, mun gode ma Allah, Allah ya karɓa mana.
Amin malam, jiya mun samu aka ci da muke magana, to wayar ne mun fita, mun dan fita haka ne na bar ta, sai daga baya muka dawo kuma na da muska.
Na'am. Na'am.
Akwai dan uwa da muke aiki da shi, yadda na gaya ma muna zama muna dan sa live karatun kaka a MP.
Na'am.
Muna tare da su muna dan zama a nan, kamar yanzu haka ma muna kallon ka yanzu haka.
Na'am.
Muna da yawa a yanzu haka muna kallon karatun ka. To Allah ya sa ɗaya daga cikin mu mai suna Haruna Abdul da ba da ya abu sunansa da na mala aiko.
Na'am.
Kirista ne.
Kirista ne.
Sunan shi dai dan Northern Kaduna.
Sunansa wane? Da waye sunansa kace?
Haruna.
Haruna.
Audu.
Haruna Audu. Na'am.
Eh, na yanzu kuma ya karɓi suna kamar yadda muke magana an ba shi shahada ɗazu, an ba shi kalmar shahada ɗazu, ya koma Muhammad.
Yanzu ya koma Muhammad, ya musulunta. Alhamdulillahi, alhamdulillah, muna taya shi murna, congratulations.
To kuma wannan sanadiyar ke ne Allah ya kaddara haka.
Amin. Sanadiyan tafsiri na Kirista ne ya musulunta, soja ne. To alhamdulillah, ni ma na ji daɗi. Li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Mun gode Allah. Eh, kuma Allah ya ba ku lada, Allah ya karfafi musuluncinsa. Allah ya karfafi musuluncinsa. Yanzu ya wani ya dan uwanmu, uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya same shi ya same mu, abin da ya same mu ya same shi. Ba bambanci ko na kabila ko na yare ko na gari.
Na'am malam.
Mun gode.
Kuma an Allah daga harfa tafsir in mun samu Fatima zai zo, za mu zo da shi a kan masallaci.
Allah ya kawo shi zo nan, Allah ya kawo shi, muna murna. You are welcome, you are welcome, you are welcome. Sai kun zo, mun gode. Ƴan uwa duka suna ji, duniya ma tana ji. Allah ya saka.
Kuma malam muna ji, kuma muna ji, muna kallon ka malam.
Yawwa, kuna kallon mu ko? To Allah ya muku albarka gaba ɗaya ɗayan ku. Eh, dama muna so a cikin sojoji mu samu irin wannan. Alhamdulillah. Mun gode, mun gode. A karfafe shi sai a koya masa yadda ake alola, yadda ake sallah, yadda ake salatin manzon Allah, da ake dukkan ibada. Idan Allah ya bashi kuɗi zai je aikin haji. In Allah ya bashi kuɗi zai fidda zakka a bai talakawa, sai ku koya masa. Allah ya kawo shi Bauchi, Allah ya kawo shi Bauchi. Mun gode, mun gode. Yawo. Alhamdulillah, congratulations, mun gode. Kun ji ko? Wallahi dama jiya an ba ku manta ba, jiya na yi ta cikiya akan dama a lokacin idan muka zo karatu zai musulunta, da kun san ba a jinkirta da maganar musulunta. Daga mutum ya ce dai musulunta, sai kawai sai a lakana masa kalmar shahada, don ba san lokacin da Allah ya dan kaddara dai rasu ba. A zamanin manzo Allah akwai da yawa suna musulunta sai mutum ya rasu, ashe da rabon zai shiga aljanna ne. Kun san manzo Allah ce za ga mutum yana aiki irin aiki na yan wuta, sai ya rage bai wuce ɗani ɗaya ba ko zira'i ɗaya, kawai sai aikin aljanna, sai kawai sai ya shiga. An gane wannan? Da ga mutum yana aiki na yan aljanna, sai ya rage bai wuce zira'i ɗaya, sai aiki na yan wuta, sai mutum ya shiga. Allah tsare mu. Saboda haka nan muna godiya ma Allah. Na'am. Wacce ce da muka jawo ne? Cewan ba a sujjada ma rana, ba a yi wa wata, a yi sujjada ma wanda ya halicce su shine Allah. In dai Allah muke bauta, to ba sujjada ma wani. Mun ka maga ma'anin yawa Mu'azu bin Jabal ya je Syria, ƙasar Sham, ya samu al'adarsu, a ɗabi'arsu, talakawa sukan faɗi su gaida sarakuna, talakawa sukan faɗi su gaida masu kuɗi, ‘ya'ya sukan faɗi su gaida ubanni. Sai ya yi tambaya ce, meye wannan? Sai suka ce masa girmamawa. Girmamawa, eh, girmamawa, eh. Ya ce to mu kuma sabon manzo Allah a duniya ba wanda muke ganin darajarsa muke girmama shi kamar manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Yace in nazo Madina sai na masa wannan girmamawa, in dai girmama ne sai na yi masa. Shikenan Mu'adh bin Jabal lokacin da ya zo Madina Yana zuwa da suka haɗu da manzo Allah kawai sai ya faɗi. Haɗuwansu da farko kawai sai ya kneel down. Sai manzo Allah ya ce masa, ma haza ya Mu'az, me wannan kuma? Sai ya ce, ya Rasulullah, na je Sham, na je Syria, abin da ake yi kenan, ƙanana su faɗi wa manya, talakawa su faɗi wa sarakuna. Na tambaye su me yasa suke haka, suka ce girmamawa. Na ce mu kuma ba wanda muke ganin girman su a duniya kaman ka, yasa ne maka. Sai manzo Allah ce, ina ya Mu'azu, law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha menene min azami haqqihi alaiha. Manzo Allah ce da umarci wani ya faɗi ya gaida wani ko ya masa sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. Kaga kenan babu wannan a musulunci, ba a faɗuwa ma wani. An gane wannan? Ba a faɗuwa ma wani. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ahaduna yalqa akhahu, ɗaya mu ya haɗu dan uwansa, ayu'aniquhu, zai rungume shi? La. Wa yuqabbiluhu, ya kiss da shi? La. Ayanhani lahu, dai dun kusa masa kai? Maza Allah ya ce la. Ayusallimu alaihi wa safihu? Ya ce na'am. Zai ce masa assalamu alaikum, sai mu musafa. Maza Allah ce eh, haka ake yi. Wa idza huyitum bi tahiyatin.
وإذا حييتم بتحية فحيوا فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyatin, aka muku gaisuwa gaisuwa ku musulmi, fa hayyu bi ahsana minha, kuma yi da gaisuwan sama da yadda aka yi muku, aw rudduha, ko kuma yar kwatankwacin da aka yi muku. A matsayin ka da mai hankali mai koyanta a nan, an ce in aka gaishe ka kamar yadda kwatankwacin da aka yi maka. Kenan yanzu idan ka gaida sarki yana zaune ka durƙusa shi sai kwanta. To shi ne ahsana minha. In an durƙusa maka kai ka zauna, in an zauna mai kai kuma ka kwanta. Haka aya take nufi? A'a, in an ce maka assalamu alaikum sai ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Ƙarin wa rahmatullah dinan kayi sama da yadda aka yi maka. In kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga ka ƙara wa barakatuhu, shine fa hayyu bi ahsana minha, ko kuma aure duha ka ce ka wa alaikumus salam. Wannan shine gaisuwar mu a musulunci. Amma wani faɗuwa, wani durƙuso, al'ada ce mummuna, maguzanci ne, maguzanci ne. Ba a yi kowa gaisuwa da gangan jiki sai Allah, da gaba. Ko ba ku gane ba ne? Yawa, yasa manzo Allah ba a durƙusa masa, in ya zo guri ma ba a tashi masa. Anas ya ce in muna majalisin manzon Allah, wanda muke so ya bullo a duniyan ba kamar manzon Allah, amma ya bullo ba ma tashi. Amma yau ga malaman ku Allah Allah suke sun zo taro a tashi musu. Wani ma ana karatu, wani yana bayansa ƙeƙam hakan nan, ko ɗan agaji ko wani abu a bayansa. Ya saba ma shari'a wannan. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku daina wani al'ada din, ku daina bari wani ɗan agaji yana tsayuwa a bayan ku, ko wani mai bakin kaya yana tsaya a bakin, ba abin da su iya tare muku, wallahi ba su tare muku, ba za su tare muku komai ba, kuma ya saba ma shari'a. Ku bari, ku ji tsoron Allah, ku bari. Yawa, in ɗan agaji ne ma ya samu guri ya zauna da kake zaune. In ma wani mai bakin kaya ne da gilas na idanu ko ma waye dai zauna dai. A to haka baka suke yi ba, sai ga mutum ya toshe idanu da na to yi maka me? Tsaro, tsaro. Haka ne. Shugabannin kasa nawa ake shiga gidansu a kashe su? Shugabannin kasa nawa ne? Indira Gandhi ta Indiya, wa kashe ta? Ɗanta wa ya kashe ta? Wannan na Congo ɗin nan waye kai? Eh, na Congo. A'a, wadda sai harbe shi kai kuwa. Na a ba Lumumba da Allah gashi nan soja ne da ɗan tawaye ne ma. A ba shi ba da na Congo kai. Kabila. Kabila. Ba yi wadansa ne harbe shi ba? Bayan ya harbe shi kuma ɗansa ya zo zama shugaban ƙasa Kabila. To ina tsaron? Mai tsaronsa shi harbe shi. To ya kenan? Ayin kwana ya kare ba wata dabara. A kai. Wani bidiyo da ka gani. Ai Indira Gandhi mata India, ai masu tsaronta su suka harbe ta. Su suka harbe ta. Na'am.
Shi mai tsaro irin masu tsaro a bayan nan.
Masu tsaro a baya ɗin nan.
Sai bace ɗauke
Sai bace da ke shi. Sai ba ɗaukan wanda yake tsaro.
Ai mutum sai Allah kawai, mutum sai Allah. Ya gaji. Ka tsaya awa 2 akan mutum, ai wannan ba ma tausayi. Wallahi ba tausayi. Malamai, ku daina wani al'ada. Kai kana zaune, wani kuma yana awa guda a tsaye, kuma wai malami yake haka, ana yi wa manzon Allah haka. Na taɓa zuwa nan wani masallaci na babban masallaci, na samu malamin an masa haka, kuma wai sunna yake karantawa, ne masa nasiha kuma bai bari ba, bai bari ba. To irin wannan in ranka ya ɓaci, ka yi raddi mai zafi, sai a ce ai bai da usulubi. Ko ba ka bane? Sai ce bai da usulubi. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Da Allah malamai ku da wannan mummuna al'ada. To ma wai in an tsaya kanka, daɗin me da ka ji? In an faɗi an gaishe ka, daɗin me da ka ji? Shedanci kawai, wala shedanci ne. Ah, to kai ai manzo ce ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Kana son rest, kana son hutu ko? To shi bai da rai ne? Shi wanda ya tsaya bayan ka awa guda kikam ko awa 2, shi bai da rai? Kai za ka so a tsaye da kai awa guda kana tsaye kikam a bayan wani ƙato? Kai za ka so haka? Wallahi malamai ku ji tsoron Allah. Da yawa malaman izala suna da wani al'ada da sai kaga wannan agaji ya tsaya kikam a bayansa, dukkan su da wanda da two din da sallama ɗaya da sallama biyu, suna da wani al'ada. Da Allah ku daina, da Allah. Ya ku bari wasu bayan Allah suna tsayuwa kanku awa guda, awa guda suna tsaye, kai kana zaune kan kujera. Kuma an manzo Allah ma ya hana. Ka Allah sauwaka. Ko da gaba manzo Allah saboda ladabinsa, idan aka yi tafiya da shi, idan aka yanka akuya da shi ake zuwa cikin jeji ake yin kirare, itacen da za a hura ta da shi ake yi, itacen da za a hura ta. Yanzu kai ne ka ce yan agaji ko su je su yi. A gidansa manzo Allah yana taya matansa ba dafa abinci, a gidansa yana taya su. Me yasa mu muna son manzo Allah ba mu da ɗabi'u irin tasa ne? Why? Sahabbansa su yi, su yi, su yi, Yahuda ce a'a, da shi za a yi. To ka duba don Allah. Amma ku kuna zaune, kana zaune awa guda, mutum yana bayan ka ƙiƙam, kai za ka so a maka haka? Allah ka tsare mu, Allah ka raba mu da son zuciya. Irin wannan ne kai magana ce ai bai da usulubi, kowa ma hawa yake yi, sai yasa baya shiri da kowa. Eh, ba ma shiri da kowa, amma dai muna shiri da Allah. Kenan ba muna shiri da Allah, sai yasa ma yake kare ni. Wallahi muna shiri da Allah. Kai kar mu shiri da kai din, je ka. Ai ka san waɗannan mahaukatan yan bidiya, ai da wannan suka yi amfani da suka gwamnati, suka ce ai ƴan uwansa ma ba sa shiri, suna ba sa shiri. Da Allah mu yi amfani da wannan dama, ƴan uwansa ma za su goyi bayan mu, mu samu mu gama da shi. Oh, ko sufaye, Allah ƙarya kuke yi, kullun ƙaryan ku bayyana take yi. A to yanzu kwana na gani ba ga ƙaryar sa bayyana ba, sun mun ƙarya, sun yi zuwa tora ƙarya duka do ina duk ya ballasa, duk ya ballasa. Wai ai tunda gwamnatin Kano ta kama su Hotoro, to ni da asalin ni na yi magana, ya kamata gwamnatin Bauchi ta kama ni, in ji wani zindiki a nan Bauchi. Amma ina kaman gwamnati ba kaman ta fahimce su ba. Ina kaman ta fahimce yan iska ba. Hala ta fahimce yan iska, ba ta kula su. Ai suna so su ja mata bakin jini ne, bayan wanda take da shi su kara mata. Haka ba ne, su kara mata. Gwamnati ba ruwanki, abu ne harka ce ta aƙida, ki bar mu da su. Layinmu ne, ba layinku ba ne. Abu ne na ilimi. Yawwa, mu muka san shinkunsu, mu muka san tsiyarsu. Yawwa, duk gwamnati ba ruwanki. Yawwa, su kare kansu da hujja, amma karki yadda ki musu aikin da su ba za su iya yi ba, su haɗa ki faɗa da mutane, ko ba ka ba ne? Ai sun so su yi mata tsiya. Kai yanzu ma ba su haɗa wannan gwamnati faɗa da ahlus sunnar duniya ba? Ba ku ji wani ɗan Nijar ba? Waye sunansa ne? Daga Gaya. Gaya ya ce wala da mu kawo ɗauki daga Nijar, da mu kawo ɗauki Bauchi in an taɓa mana malaminmu. Kaga in kana ganin faɗan da ni kake, to ya tsallaka Najeriya ma, ya je Nijar, ya je Ghana, ya je Togo, ya je Europe.
Da haka kalla, kalla, kalla. Kaga dai taso ko? An taɓa masa tsuminsa zai taso. To zauna, ko zauna, zauna. An tayar masa da tsuminsa zai yi kalla. Wani yaro ya ce malam kalla, malam kalla, kai sunanka malam kalla. Malam kalla kenan. Malam bismillah, karanta mana tambayoyi, karanta mana tambayoyi, bismillah. Amin.
Sujada.
Eh, na'am.
Ko mutum ko kuma sa goshi a ƙasa. Wai me matsayin mutum ya sa goshi a ƙasa, ba wai sallah yake ba kawai, ko yana so ya huta ko yana zaune haka, goshi zai taɓa ƙasa ko ya bacci haka, me matsayin sa?
Kun ji abin da yake cewa? Wai haka kawai mutum yana son huta sai ya sa goshinsa a ƙasa. To ni dai ban ga inda aka hana ba. Gaskiyar magana, karatu na bai kai inda aka hana ba. Amma dai kwanciya na rubda ciki, wannan manzo Allah ya hana. Kuma kowa san rubda ciki, wannan an hana. Yawa, amma ka sa goshinka a ƙasa don kana jin daɗi, ni ban ga inda aka hana ba. In wani ya gani ya ƙare mu. Yawa. Amma wai shi haka wai ba da niyyar sujjada ba ne, ku bambance. A wai yayi ne kawai don ya huta haka. Nace to ni ban ga inda aka hana ba. Yawa. Yawa. Ni ban ga inda aka hana ba. Yawa. A ci gaba.
Wannan kuma tambaya yake, menene guluwi kuma me hukuncinsa?
Yawa, good question. Kun ji tambaya mai amfani? Tambaya ce ta aƙida ta tauhidi. Me guluwi? Me hukuncinsa? Guluwi shine wuce iyaka. Ga matsayin da aka ajiye shi a nan, ka kai shi nan. Yasa manzo Allah ya ce la tutruni kama atratin nasara ibna Maryama. Manzo Allah ya ce kar ku wuce da ni matsayina da Allah ya ajiye ni, ku kai ni sama kamar da Kirista suka yi wa Annabi Isa. Matsayin Allah a wajen Annabi Isa bawan Allah, amma Kirista me suka ce? Allah. Suka ce ma dan Allah. Kaga sun wuce da shi. Haka manzo Allah ce ni bawan Allah ne, manzo Allah ne, ku tsaya a nan. Halakal mutanatti'una, halakal, sai da manzo Allah ya faɗa sau uku, ya ce masu wuce iyaka sun halaka, masu wuce iyaka sun, sau uku ya faɗa. Wuce iyaka a komai, komai musulunci bai yarda da shi ba. Khairul umuri ka zama moderate. Sai sa wanda suke jifa mu da zafin kai, wala mu ba yan zafin kai ba ne. Aiki ne kawai da dalili da hujja, amma ba mu wuce iyaka, ba mu wuce iyaka wallahi. Asalin abin da ya halakar da waɗanda suka wuce algulu fi salihin, wuce iyaka a wajen waliyai, wajen shehunai, ko ba haka ba ne? Waɗanda suke cikin suratu Nuhin, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yagusa wa yuqa wa nasra. Su wane ne kan ne? Bayi ne na ƙwarai, salihai ne. Aka wuce iyaka, aka kama bautansu da matsayin bayi, aka mai da su Allah. Matsayin su ma suna roƙon Allah ne, aka zo ana roƙon su. Allah ya ku Annabi Nuhu akan sa aka dinga jarrabe su. Yanzu Shehu Tijjani ba bawa ba ne? Ibrahim Yas ba bawa ba ne? Don Allah 'yan Tijjaniya sun bar su a matsayin bayi? Ba su roƙon su? Ba su ibada da sunan su? Ba su shiga musiba su kira su? To wannan shine asalin guluwi. Guluwi, Shehu Tijjani bawan Allah ne, ba Allah ba ne, ba roƙonsa. Ibrahim Yas bawan Allah ne, ba roƙonsa. In ka roƙe shi kayi guluwi. Shehu Tijjani in ka roƙe shi kayi guluwi. In ka zo faɗuwa ka kira sunansa kayi guluwi. Alhamdulillah, akwai wani shehin dariƙa ma Zariya, shi ma ya faɗa ka. Kai Sarki Sunusi ma tuɓaɓɓe shi ma ya faɗa, ce ba shi ma ya faɗa, ku dubi bidiyon sa gashi nan. Yace in shehun ya zo faɗuwa ba Allah da ya kira ba, to kai ma ka kira wanda ya kira mana. Khalifan su na Tijjaniya ne, kaga ya faɗi gaskiya a nan, ya faɗi gaskiya. Amma ɗibgaggun su har yanzu suna nan suna ɗaure ma abin gindi, suna ɗaure abin gindi. Saboda haka guluwi shine wuce iyaka. Matsayin da Allah ya ajiye mutum, ka wuce da shi, ka kai shi matsayin Allah. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Saboda nan ka zama moderate, tsaka-tsaki, yawwa, babu sakaci, babu tazarce. Ko gane ba ne? Babu tazarce, babu kuma menene, koma baya. Yawwa, Allah ya taimake mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai gobe. Ramadan mai daɗi dai yana ta tafiya, yana so ya tafi.